الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر يا أبت إن وإذ قال إبراهيم لأبيه يا أبت واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا.
Iliyasu Yakubu, bismillah.
Allahu Akbar. Kaman ba matasa, Allahu Akbar, Allahu Akbar. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah alladhi khalaqa fasawwa. Alhamdulillah والذي قدر فهدى. الحمد لله الذي أخرج المرأة فجعله غثاء أحوى. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، ‘yan uwa musulmin Ibeto a Magamako, Ibeto local government, to kuma matsa haku kai ai ta yiwu. Magama local government, Niger State, Nigeria. ‘Yan uwa baki da ‘yan gida, shugabanni da mabiya, shugabanninmu na local government ta Magama da shugaba na gari Ustad Idris da babban limaminmu Ustad Sa'id da kuma Ustad Muhammad Awal Dangungu, shugaba na Salka, shugaban malamai Ustad Muhammadu Awal, shugabannin agaji, Ustaz Abdullahi Osabo da sauran baƙi, muna yi muku gaisuwar Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna zato yau 16 ga Rajab, hijira shekara 1433, yana kuma daidai da 6 ga watan Juni, miladiya haihuwar Annabi Isa da Maryam in saha alaihi salatu wassalam, shekara 2012. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, babban dalilin da ya samu ka bakunci wannan gari a yau, walima ce ta ɗan uwanmu a addini, Malam Hassan Bala Ibeto, da Allah ya mai ni'ima ya auri amaryarsa Malama Halira. Bisa wannan dalili muka zo wannan lokaci domin gabatar da walima. Muna roƙon Allah ya yi ma'auratayyan nan guda biyu, ango da amarya, Allah ya masu albarka. Allah kuma muna roƙonka ka yi ma'aurensu albarka, Allah ka yi masu albarka, Allah ka haɗa hankulansu, Allah kuma ka ba su zuri'a ba. Kafin mu ci gaba da wa'azi, ina so in ba jama'a hankuri, saboda mun shirya wannan walima tun lokacin kwanan baya da suka wuce, amma lokacin da na ga ina da uzuri sai na bar walima cewa tauraron zamani Sheikh Muhammad Kabiru Gombe ya zo ya yi. A lokacin kuma shi ma dai kwaɗayin ya hison mu zo tare, to ni na hison ya zo, shi kuma ya hison in zo. Ƙarshe muka ce to mu zo tare. Bayan mun yi matsayin za mu zo tare, kuma sai aka yi mai waya, kuma ana kiran shi yanzu haka suna nan suna mitin na semina wadda za a yi insha Allahu a da 15 da 16 da 17 a garin Abuja ta Najeriya ga baki ɗaya. Kuma kun sani sakatare ne general, don haka su suke gaba-gaba a wurin tsare-tsare. Kuma wanda bai samu labarin semina ba to ya san da abin da ƙungiya take yi a Abuja 15, 16, 17. Waɗanda suke buƙatar zuwa su nemi shugabanninsu na local government da na jiha don a samu a tura su su samu halarta wannan semina. Ba mu sani ba ko ta ruhe da wa'azin ƙasa ko na duniya, ba mu dai sani ba. Shi kuma Allah rama Nasiru Salihu Gwandu da shi muka kwana kwanta gore jiya, yau da safe aka yi mai waya, shine sakataren alaramomi na Najeriya gaba ɗaya. Za a yi mitin na tafsirin Ramadan, za a fara tsarawa, don haka za a yi mitin a yau da daddare a Bauchi. Aka ba shi umarni shi ma ya gaggawa ya zo domin ya ba da gudunmuwa ɓangaren alaramomi. To sai kuma ɗan ƙaramin su Giro aka ce ya zo Ibeto, dama Ibeto mun Ibetanta. Jama'a ku yi haƙuri, ku bari mu karanta gajeruwar sura, wadda wannan sura in Allah ya yarda sura ce wadda yake duk wanda ke wurin nan, mace da namiji, manya da yara, yana yiwa babu wanda bai da wannan sura a kansa. Abinda muke roƙo Allah ya buɗa mana ƙirjinmu, ya sa mana ruhi na Islam. A malaman da suka yi karatu da alarama da Malam Sama'ila, wanda an fi sanin shi da suna Malam Sama'ila Bayarbe Kwantagora, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan sura tana da ayoyi kamar guda 7, ba kuma sura ce kamar da ni faɗa, dukkanin ƙananan yara suna ɗauke da wannan sura. Kuma Allah ya yi mana gudunmuwa wannan karatu za a iya samun kaset ɗin ta hannun Sautul Hikima Zaria da muke tare da shi a yau, ana kuma iya samun shi nan gaba kaɗan ga Sautul Sunna daga Mina da muke tare a yau, ana iya samun shi kuma ga dattijon sunna Ustazu Hamza Kano da muke tare da shi a yau, ana iya samun kaset ɗin kuma Ga Annur Islamic Cassette daga Sokoto, muna tare da shi a yau. Ana iya samun su ga Rijal Sunna a Islamic Cassette, Rijal Cassette kenan, menene Kaduna ko? Don muna tare da su kuma duka sun zo don su ɗauki wa'azin nan, kuma ya Allah ya da nan da sati ɗaya za ka ji an yaɗa shi cikin duniya. Allah ya mana jagora, muna fata Allah ya taimake mu. Abu na farko, wannan sura an kira ta suratul nashri, amma da farawan suran Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alam nashra.
ألم نشرح لك صدرك.
Wannan sura malamai sun ce makiyya ce, kuma ita wannan sura ta sauka ta lallashi zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, saboda Quraysh suna so su zarge shi, su nuna Allah ma ya gaji da hali na yayi watsi da shi, saboda an yi kwana 19, wata ruwaya an ce 27, babu wani saƙo daga sama zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sai mutane suna cewa ai Allah ma ya ban kwana da shi, an yi watsi da shi, shi ma yana yi wakila, wato an ga bai an canza shi. Sai Allah ya sauko mai da suratul duha, ya kuma sauko masa da suratul nashri. Ita wannan sura kenan. Allah yana lallasarsa, yana karanto mai irin ni'imomi da Allah ya yi mai. Da ya gama suratul duha sai ya fara da wannan sura, ya ce ya manzan Allah, alam nasharaha laka sadrak, ashe ba mu buɗe maka ƙirjinka ba, ba mu ne muka buɗa maka ƙirjinka ba. Menene ma'anar buɗe ƙirji? Malamai sun yi ta bayani akan ma'anar wannan aya. Na farko malamai suka ce an buɗe mai ƙirji da haƙuri, domin yana ƙaramin yaro ya tafi kiyon dabbobi. Malamai sun ce yana shekara 7, wata ruwaya an ce yana 13, yana kiyon tumakai da dabbobi a bayan gari tare da wata ƙaramar yarinya. Sai wasu mala'iku suka sauko daga sama, an ce mala'ikun su 10 ne, suna saukowa sai suka kama shi, sai suka kwantar da shi ƙasa, suka birkice shi reran, sai suka ɗauko wani abu kamar yuƙa irin ta tiyata, sai suka fasa mai ƙirjinai, sai suka cire mai dukkanin hasada, suka cire mai tsokar da za ta iya sa hasada, suka ɗebe mai tsokar da za ta iya sa ya yi munafuci, suka ɗebe mai tsokar da za ta iya sa ya yi ƙiyayya, suka ɗebe mai tsokar da za ta sa mai shawar shirka, suka ɗebe mai tsokar da za ta sa mai baƙin ciki don wani ya yi arziki, suka ɗebe duk wani datti da a cikin zuciya ce na shawa haram, suka ɗebe shi, suka wanke mai zuciyar shi da ruwan Zamzam, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sai suka ɗinke wannan wurin da suka yi mai tiyata, sai suka tashi suka yi sama. Yarinya ta ruga a gida a guje, tana kuka, tana ga Muhammadu can an taushe. Kar ku manta lokacin bai ma zama manzon Allah ba, don bai zama manzo ba sai da shekara 40. Kuma wannan abin ya faru ne a garin Makka. Sai daga can aka sheko a guje, ana son a ce a iske wanda ya taushe shi, a kama a kawo masa agaji. Ko da aka zo sai aka iske yana kakkaɓa tuwahi nai, ɗabi'a irin ta yara, saboda sutura ta yi ƙasa. Sai aka ce mai, me ya same ka? An ce wasu sun taushe kai. Ce eh, yanzu yanzu wasu ka zo suka tsaga mini ciki, sun ka ɗebe wani abu, ban san ko mina na ba. Aka ce mu gani ina jini, sai ce ai wurin ya warke kuma. Muhammadu Rasulullah, jama'a, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah. Wannan bawan Allah rayuwar shi tana da ban sha'awa. Rayuwa ce wadda ya kamata mu gode ma Allah da ba mu wannan ba annabi. Ko cikin annabawa an zaɓan mana tsadadden manzo, ko cikin littattafai an tsabo mana Ƙur'ani tsadadden littafi, kai ko cikin abin Islam an zaɓo mana addinin da duk mu ce, ko cikin al'umma mu ne mafi daraja al'umma ga duk duniya gaba ɗaya.
Ya jama'a, ku yi ma Allah godiya. Kun ga wannan aiki da muka yi yanzu, mutanen da sun ka riga mu, sai in kana da muƙamin annabi za ka yi wannan. Amma mu yanzu gashi har ƙananan yara, kowa ga kunan duka kun zo. Waɗanda sun ka riga mu, to annabawa ne za su taru su tai gari wa gari suna ɗaga kalma Allah. Amma mu yanzu ga 'yan kasuwa, ga makiyaya, ga manoma, ga ku 'yan siyasa, ga mata can, ga maza, ga yara, ga kowa, ga direbobi. Jama'a, shi yasa aka ce kar ku zagi zamani. Annabi ya ce kar ka zagi zamani, Allah ya ce shi a zamani. To kun ga wannan rayuwa da muka ga Allah ya yi mana, wallahi ba ƙaramar ni'ima muka samu ba. Allah ya ɗebe masa, shine malamai suka ce shine fassarar abin na alam na shara laka sadarak, wato an ɗebe mai baƙin ciki da gilli da dukkanin wani nau'in damuwa. Malamai suka ce kana iya gane ma'anar wannan kalma idan ka karanta cikin wata aya kamar suratul Taha, inda Annabi Musa alaihi salatu wassalam da aka aike shi fadar Fir'auna ya ce rabbi shrah li sadri.
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا.
Ɗaya kenan. Biyu kenan. Uku kenan. Sai na huɗu. Biyar kenan. Shida. Bakwai. Takwas, don me? To basira. Waɗannan ababe ana buƙatar tsakanin malamai da alaramomi ana son su kammala sharuɗan ga. Ana son tsakanin 'yan agaji da su da masu wa'azi ana buƙatar su fahimci wannan sharuɗa. Ana buƙatar dattijawa tare da yaran ahli sunna ana son su fahimci wannan. Ana buƙatar mata na ahli sunna tsakaninsu da mazansu ahli sunna a samu fahimtar juna. Ana buƙatar liman tare da ladan da 'yan kwamiti masallaci ya zama ana fahimtar juna. Idan mutane suna addini ba su kammala ƙa'idojin gaba, to kamar suna kashe da'awar wannan yanki da kansu da kansu. Na ɗaya, Annabi Musa ya ce rabbi shrah li sadri, ya Allah ka buɗe mini ƙirjina da duriya da kuma hankuri akan ɗaga kalma Allah. Ana buƙatar dukkanin mai da'awa a same shi yana da haƙuri, a same shi yana da juriya. Shine fassara na farko da malamai suka yi abinda Annabi Musa ya roki Allah kenan kafin ya iske Fir'auna. Na biyu, wa yassir li amri, ina roƙonka ya Allah ka ɗauke mini talauci, ka sauƙaƙe mini al'amarina. Ana buƙatar duk mai wa'azi, ana buƙatar duk shugaban ƙungiya, ana buƙatar duk wani ɗan agaji, ana buƙatar duk wani liman, ana buƙatar duk wani ladan, ana buƙatar duk alarama. A matsayinku na masu tallabe da ginshiƙan da'awa, a matsayinku na masu tallata wannan aƙida ta ahli sunna wal jama'a, to ku dinga roƙon Allah ya sauƙaƙe muku rayuwarku, ba sai kun ce gidan mushrikai biɗa abin da za ku ci ba. Lallai ne ku dinga roƙon Allah ya sauƙaƙe muku al'amarinku idan kuna da abin hawa, kana da gida ba gidan haya ba, wanda za a kiristoci ke da gidan su wulaƙanta ka saboda kayi wa'azi, yan bid'a ke da gidan da kake haya su wulaƙanta ka, su wulaƙanta iyalinka saboda kayi wa'azi. Idan ya kasance baka da abin hawa sai ka aro daga mutanen bid'a, to za su ƙin baka haɗin kai har a tashi da wa'azi. Ana farawa su ce an ɓata musu mota, an yi kaza, an yi kaza. In ba ku da wurin sauke baki yana iya zama muku barazana. In ba ku da abinci kuna addini yana iya zama maka barazana. Ba ka iya faɗin gaskiya don ba ka da abinci. Waɗanda ke da kuɗin 'yan bid'a ne, masu kuɗin mushrikai ne, masu kuɗin anna ne. Idan kai mai da'awa sai ka je wurin ka samu abin da ka ci, to yana iya gurgunta al'amarin addini. Shi yasa aka ce a matsayinka na mai son ka shiga cikin kwamitin wa'azi, ku ɗaga addinin Allah, ka roƙi Allah ya sauƙaƙe maka cefane.
Ka roƙi Allah ya sauƙaƙe maka abinci, ka roƙi Allah ya sauƙaƙe maka gidan zama, ka roƙi Allah ya sauƙaƙe maka abin hawa, ka roƙi Allah shi tuha maka asiri, ka roƙi Allah shi baka lafiya don ka ɗaga addinin Allah. Shine fassara wa yassir li amri, abin da Annabi Musa ya roƙa kenan. Ya je garin su Fir'auna wa'azi, bai da abincin da zai ci, sai ya biɗa daga su Fir'auna. Ina wa'azi? Babu. Sannan na uku sai ya ce wahalul uqdatan min lisani, ya Allah ka ɗebe mini ƙullin da ke ga harshe na, yafqahu qawli, don su dinga fahimtar me nake gaya masu. Malamai sun ce yana ƙaramin yaro ya taɓa cin garwashi, ba sai mun ba da tarihi akan wannan ba, kun shaji a wurin tafasirai. Ya sa harshe ne yana da wahalar fidda magana. Wasu masu tafsiri suka ce a'a, cikin ka'idar ba annabi ya zama bai da nakasa ko ɗaya. Annabi bai zama bebe, annabi bai zama kurma, annabi bai zama abin nan wani mai taɓe hankali, annabi bai zama bai da natsuwa. Don haka cewa harshe ne ya ƙone har bai iya fidda sauti na ƙwarai ba gaskiya na ba. Allah yakan ba shi harshe don ya iya da saƙon Allah cip, domin in yana son ya ce ruwa ya zama bai iya cewa luwa, don in ya ce luwa to wanda ya iya masako bai ji saƙon Allah ba, don saƙon Allah ruwa. Shi ko saboda ya min baki ya ce luwa, ya samu matsala ko ba samu ba? Sai malamai suka ce abin da Annabi Musa ka nufi, in ya ce Allah ya ce kuma an ka kiya, hasala zai yi. Da ya ce Allah ya ce an ka ce ƙarya na, Annabi Musa ce wallahi hushi ne kai. To wanda ya hushi yana iya bayanin da aka so a samu garai. Shine Annabi Musa ka nufi da wahalul uqdatan min lisani, Allah ka buɗe min harshe na ƙarara ya zama yana iya fidda magana jama'a su gane, yafqahu qawli. Baya ga haka Annabi Musa ya ce ya Allah waj'alli waziran min ahli, Allah ka bani support, ka bani dan uwan da zai kama mini wurin da'awa. Da'awa ɗaita mutum guda bai iya yin ta a duniya, kamar yadda jam'in sallah bai yiwa ga mutum ɗaya, haka nan da'awa ba ta yiwa ga mutum ɗaya. Abin da yasa kaga Allah ya sanya albarka ga wannan ƙungiya, akwai 'yan siyasa cikinta, akwai sojoji cikin izala, akwai 'yan sanda cikin izala, akwai SS, akwai security, akwai masu kuɗi, akwai 'yan kasuwa, akwai mata, akwai maza, akwai manya, akwai yara, akwai sarakuna, akwai sarakuna. Kowane shina ba da haɗin kai, musamman kuma ga shabab. Shi yasa a izala in ka ce ba ka hankuri da jama'a kuma kana da mukami a izala baka kyauta ba. Haka nan in ka samu kanka cikin jama'a, kamata ya ka riƙa hannun mutane ka yi hankuri, kamar yadda Allah da kansa ya ce wasu bir nafsaka ma allazina yad'una rabba.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه.
Cika sharadi, cika sharadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه.
Kaga har ya tuna mai azumi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a matsayinka na shugaban addini, ko kai ladan, ko kai malam, ko shugaban ƙungiya, ko alaramman ƙungiya, ko dan agaji discipline, ko dan agaji sakatare, ko ma'ajin ƙungiya, ko wani mataimaki, ko oho, Allah ya ce ya hankuri da jama'a, ya hankuri da al'amarin jama'a. Ka ba ranka magana don wani bai da daɗin zama, to a zauna da shi ka a bari ya hita jirgin Nuhu, don son aka yi duk sai aljanna. Wani da ka gane kwaɗai gare kai, wani inda za a cika baho da abinci, abincin nan na isan mutum 100, a ɗauko ka da kai da shi a ce to gashi nan. In abinci na ci da mutum 100, mutum biyu na iya canye shi. To wallahi duk da haka wani in an ce ku taho ku ci abincin mutum 100 ko biyu, to wani sai ya yi haɗama, ga guda ga baki, ga guda ga hannu, ga shi suna harara kwano. Akwai abin da 'yan boko ke cema da turanci individual differences, akwai bambanci tsakanin jama'a. Amma Allah ya ce to Ka dai kama hannuwan kowa da kowa, ku yi ta hankuri, a yi ta tahiya haka nan. In dai suna bautan Allah shi kadai, suna addini, aƙida ta kawo su, to ya hankuri, riƙa abinka, ku tai tare. Domin da'awa ba ta yi ga mutum ɗaya. Shi yasa Annabi Musa ya ce, ya Allah, waj'alli waziran, ka bani mataimaki, Haruna, ka bani dan uwana Harun, akhi, dan uwana ne, dan amina ne, ya kama mini a wurin da'awa. Amma duk da haka sai ce, ya Allah, in kuma ka zaɓi Haruna ka ce mu mu yi wa'azi tare, to har yanzu kuma ina roƙonka wani abu a waje nai. Jama'a, ku saurari wannan magana, akwai hikima. Shi ya roƙa, Annabi Haruna bai wurin fa. Dutsen Ɗuri Sina inda Annabi Musa ke magana da Allah, Annabi Harun bai wurin, alaihi salatu wassalam. Annabi Harun yana gida, bai san an yi Allah ya magana da ɗan uwa ne Musa ba. Amma Annabi Musa ya roƙi a bashi annabta wada an ka bashi shi kan shi annabta. Bayan ya yi mai wannan roƙo, Allah ya ce ya karɓa. Sai ya ce kuma ga wata addu'a da nake maka ya Allah, wa ashrikuhu fi amri. Yace waziran min akhali Haruna akhi ushdud bihi azri. Yace Allah, kakka yi shi rago, ka ƙarfafa bayana da shi. Abinda ake so, kowane gari na addini in kun bincika, ko a izalar, in ka ga an tara mutane, ka bibi ɗan adam kamar wa'azin ƙasa. Amma inda za ka zo Ibeto ka bincika, bai wuce mutum biyar sun ka sha wahala wa'azin ya haɗu. Ko da shugabannin na ƙungiya, don an taru an naɗa ka, sai in Allah ya ɗaure ma gindi sannan zai baka dama ka yi mai hidima. Ana iya taruwa a naɗa ka, Allah ya ɗebe maka ruhi, Allah ya ɗebe maka kwarjini, Allah ya ɗebe maka ƙoƙari, a mai shekarago ɗan agaji ɗan ƙarami ya faɗi ya tashi, ya hauna ya sauko, kafin an jima wuri ya yi daidai, mala'iku na ɗaukar hoto ne, ana ganin ƙoƙari ne. Sai an kai shi sama ta bakwai, sai Allah ya ce, waye wancan? Alhali Allah ya fi su sanin kowaye. Sai mala'iku su ce, ya Ubangiji, bawanka ne wani dan wani dan wani, kamar yadda hadisi ya magana. Sai Allah ya ce ma mala'iku, a'a, halan me yake nema da yake wanga wahala yana kai kai a don a daga addini na, me yake nema? Sai mala'iku su ce, ruwaya ta farko ta ce, sai mala'iku su ce Allah shina bi ɗayyar daka. Ruwaya ta biyu ta ce, sai su mala'iku su ce Allah yana neman gafararka. To wani fa ga can shi ma bibiyar da ya matsu, amma me ya kawo shi halan? Ya zo kasuwa ne? Mala'iku su ce a'a. To wai mu tara su wurin nan wai? Sai mala'iku su ce, ya Allah, sun taru don neman yardarka. Annabi ya ce sai Allah ya ce ma mala'iku, fa shahadu anni qad ghafartu lahum. To ku da ni Allah, tun da dan ni aka yi, ku da ni na gafarta musu. Saboda haka ya ku bayin Allah, shi yasa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce wanda za mu haɗa kai mai aiki nan, ushdud bihi azari, ka ƙarfafa bayana gabaina da shi, wanda nika gaba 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 ga son wa'azi, gaba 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 a zo a yi mitin, gaba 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 ga semina, gaba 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 ga karatu, ni ma in iske shi. Wake up, wake up, wake up. Hey you gentlemen, hey you gentlemen, wake up, wake up for the running mate of Islam, wake up. Wallahi ku tashi tsaye. Kun ga an yi Badar ba da mu ba, kun ga an yi Uhudu ba da mu ba, kun ga an yi gazwatu Ahzab ba da mu ba. An so a kashe manzon Allah, wasu sun ka bashi kariya, Allah ya tsare shi, musulunci ya ɗaukaka. Ba mu zo zamanin su ba. To wanga zamani shine zamanin da'awa. Wallahi tashi tsaye ka ga kai ko wace kafa za ka toshe wa addinin Allah. Yi ƙoƙari ka gami za ka iya yi don ka yi saving Islam. Kai ma naka zamani Yahudu na faɗa da shi, kai ko kana ƙoƙarin ba da haɗin kai don ya ɗaukaka. Ka ga irin abin da Allah zai saboda kai ce ushdud bihi azri. Na uku ko na biyar sai ya ce wa ashrikuhu fi amri. Ga wata babban magana. Annabi Musa ya ce Allah ka haɗa kaina da shi, ka ba mu haɗin kai. Kun gani fa, Allah ka bani haɗin kai da ni da shi don mu ji daɗin ɗaga addininka. Wa ashrikuhu fi amri, wai bi ma'ana mu samu fahimtar juna ni da shi, ya zama kaina da shi ya haɗu, ba muna ƙungiya guda ba, amma kana son ɗan uwanka ya halaka, Kuna ƙungiya guda, ko sallama ba ka yi mai. Kana ƙungiya guda, in ya sa riga ranka ya ɓaci. Kuna ƙungiya guda, in ya sai mashin ranka ya ɓaci. Kuna ƙungiya addini, ya samu mota ranka ya ɓaci. Kirista ya samu mota ranka bai ɓaci ba. Kai munafikin Allah ne. Dole ne ka ji daɗi ga ranka in ɗan uwanka ya samu ci gaba. Dole ne ka ji daɗi ga ranka tun daga annanan suna ta samun ci gaba, ranka bai ɓaci ba. Don me musulmi ɗan uwanka zai ci gaba ranka ya ɓaci? Haba Abdallah, ya Abdallah, ya kai bawan Allah, don me ba za ka ji ba ka zargi kanka ba? Don haka ana buƙatar haɗin kai tsakanin masu da'awa. Kamar ka ce ma Annabi Musa, me yasa kake son haɗin kai da Harun alaihi salatu wassalam? Sai ya ce kai nusabbi haka kasira, don mu ji ƙarfin yi maka tasbihi, wa nazkuraka kasiran, mu ambace ka da yawa, innaka kunta bina basira. Allah kai mai gani ne a kanmu. Kun ji hikimar? Don in kuna da haɗin kai to ibada ƙaruwa za ta yi. In kuna kan kuna haɗe, kullum wa'azi bai ƙarewa. In kan kuna haɗe, masallaci bai mutuwa. In kan kuna haɗe, makaranta ba ta mutuwa. In kuna tarwace, masallaci dole shi rauni. Wani ya kama sallah a barandar gida ne, wani ya kama sallah cikin gida, wani ma ya bar sallah ma gaba ɗayan ba Allah ya tsare ba. Domin rabuwar kan jama'a tana ɗaya daga cikin abin da ka sa wani imanin shi ya yi ƙasa. Amma in kan kuna haɗe to wani zai ji ƙarfin gwiwa. Saboda ka hikima kenan. Wasu malamai suka ce shine fassarar alam nashara laka sadara. Wasu malamai suka ce a'a, fassara alam nashara laka sadarak tana magana ne akan Islam, tana magana ne akan shari'a. Don me Allah ya faɗa cikin suratul an'am, wa man yuridullahu an yahdiyahu yashrah.
ومن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام.
Kawo makoci ne.
ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء.
Harajan ka'annama. Allah akbar.
كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون.
To
وهذا صراط ربك مستقيما. قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون.
Allahu akbar. Wallahi lokacin da muka fara tafsiri da shi Bargu, da ni da shi geme bakin kirin, amma yanzu hoira ra'ayi ne ayyo hai ba ta ganga ayyuhal akhibba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce cikin ku harka addini Allah bai damu da ɗan sarauta ba, harka shari'a Allah bai damu da ɗan mai kuɗi ba, harka shari'a Allah bai damu da ɗan malami ba, harka shari'a Allah bai damu da ɗan shugaba ba. In Allah ya ga dama gidan shugaba a kashe addini, gidan ɗan agaji ƙarami addini ya ɗaukaka, haka Allah ya ga dama. Dalili saboda Allah da kansa ya ce wa man yuridullahu, duk wanda Allah ke nufin an ya hadiyahu ya shiryar da shi, ba dole sai yana malami ba. Allah na iya ganar da jahili malami ya ɓace. Allah na iya ganar da talaka mai mulki ya halaka. Allah na iya ganar da dogo gajere ya halaka. Allah na iya ganar da mata miji ya halaka. Allah na iya ganar da yaro uba ne ya halaka. Allah na iya ganar da mai kuɗi talaka ya halaka. Duka Allah na iya yin haka. Wa man yuridullahu, wanda duk Allah yake nufi an ya hadiyahu ya shirya da shi, ya menene, ya sharaha sadrahu lil islam. Allah zai buɗe mai ƙirji ne da son addinin Islam. In an ce ishrahi sadar, ana nufin in mutum na aikin addini bai ganin wahala. Yanzu ku ji wasu mutane daga Wara, wasu daga Sarka, wasu daga Auna, wasu daga Kwantagora, ga ɗan agajinmu daga Tagina kan babur, wallahi daga Tagina ya zo wa'azin nan. Ga wasu birnin Yawuri, la ilaha illallah. Wurare mutane, akwai mutane Rijau da suka zo, ga mutane garuruwa. Kuma kar ku manta ya ku bayin Allah, Cikin daren nan suna iya gamuwa da barayi su ba su kashi, kar ku manta. Cikin daren nan kar ku manta suna iya faci tsakiyar daji. Cikin daren nan suna iya gamuwa da accident duk su mutu gaba ɗaya. Cikin daren nan suna iya faɗawa gada. Cikin daren nan mota na iya kamawa duk su ƙone. Cikin daren nan wallahi komi na iya faruwa, amma wani akan keke, wani akan babur. Ga Malam Abdullahi Usabu malami ne, amma daga Usabu kan babur ya zo wannan wa'azi. Me yasa? Allah ya ɗebe musu tunanin duk wata matsala, sai dai in an gama daga kalmar Allah duk abin da ka faruwa ya je ya faru. Wannan shi ake ce ma ishrahi sadar. Yau wani ko miliyan 100 ka bashi a cikin Najeriya, akwai wanda wallahi bai yadda ya biyo dajin ga ya to Ibeto, don gani ya kai ni zai Ibeto a hawan mimbari ɗaya ana mai yaya. Haka wani ya ɗauka. Ka san wani an ka inda zai magana kabbara sai ya ce kuna kuwa, saboda bai san Allahu akbar ba. Gashi nan kun to kuna kuwa, shi bai ma gane Allahu akbar an ka ce ɗauka kai kabarbarin nan kuwa ta kai. Saboda haka Islam ɗin nan da ka gani ɗaurin gindi ne, Allah ya sa maka ruhin Islam. Yau Ibeto ɗin kanta akwai yanzu gidaje cikin Ibeto waɗanda gaba ɗaya wa'azin bai da darajar da za su zo su saurare shi. Inda yau deputy gwamna zai zo nan ya ce su zo, wallahi za su zo. Yau inda gwamna zai zo za ka ga sun zo. Inda Sarkin Sudan zai zo za ka ga sun zo. Yau inda shugaban ƙasa zai zo ba ka da ma inda za ka tsaya. Amma yanzu haka a Ibeto kanta akwai wanda bai iya zuwa ya ji ƙalar Allahu, bai iya zuwa ya ji ƙalar Rasulullah. Ganin ya kai ma abin da aka yi bai da muhimmanci, abin da yake gani kenan. Amma ku diba ni'imatul Islam, ku gashi kun zo garuruwa, ƙauye, jeji, nan cikin gari, mutane ahalul hayy sun zo. To wannan shi ake ce ma ishrahi sadar, wanda duk Allah ke son shiriya a kansa zai buɗe mai ƙirji da son Islam, zai buɗe mai ƙirji da shawa addini. Amma wa man yurid an yudillahu, wanda Allah kuma zai yake nufin shi da bata, yaj'al sadrahu dayiqan, zai dinga ganin aikin addini da wahala, zai dinga samun kunci a kirjinsa, ka annama yas'adu fi sama. In ana wa'azi zai jire ne ya ɓaci, in ana wa'azi zai ji bai ji daɗi ba. Amma kai akwai wanda zai zo wa'azi ko karyawa bai ba, yana jin yunwa, amma da an fara wa'azi sai yunwa ta ɓace, sai an gama wa'azi yunwa ta dawo. Saboda me? Saboda imani ya cika huhun zuciyarsa, son Islam ya riga ya mamaye shi. Amma wanda ba haka ba, in ana wa'azi kunciye rai ne zai ɓaci, ido ne zai damu, zai takura, ka annama ya sa'adu fi sama. Ka ce mai hawan dutsen farauta in yana tafiya yana huka, ya gaji ko ina saboda kalmar Islam. Akwai direban da in za a ɗau mota ta zuwa wa'azi, wallahi yanzu ya dawo daga Amagoro, yanzu ya dawo daga Makera, yanzu ya dawo daga Jaba, yanzu ya dawo daga Kano, yanzu ya dawo daga Sokoto, dawowa ne Abuja kenan, dawowan shi daga Mina kenan, dawowan shi Kwantagora kenan. Amma da ya iske yan group ɗin yan wa'azi babu mota, sai ya ce wa'azi na haka ina a ce kaza da wani, a ce malam wani da kai ku hau ku hau ku hau hau. Jiki ne na rawa, gashi ya gaji, bai gane ya gaji ba don wa'azi za ana. Amma wani da ya aje mota ya ji yan wa'azi na sai ya ce ah wallahi ni ko kuɗin mai ba su iya tana da mai, wallahi ni har ka ga. Amma kuma da za a ce mai ga yan bori sun taru, ga yan goge sun taru, karuwai, yau ana ta ana jijima ka yau akwai haraka. Sai ya ce a loda, ko kuɗin mai za a bashi, a loda, a loda habbut a zuba a sama duk a loda. Wannan ne bai ɓaci saboda haraka sai ta ɗan banza tare da ɗiyan banza. Shine malamai suka ce kenan abin da ake nufi da ishrahi sadar, buɗewar ƙirji, ana nufin ruhin Islam. Domin musulunci ko kana cikin shi dole ka yi ta addu'a kuma ka mutu cikin shi. Shi ɗai adda wagga ɗabi'a, ko kana cikin shi to fa sai ka ci gaba da roƙon Allah shi maka gyaɗar dogo ka mutu kana ciki ne. Don ko ka yi shi in ba ka mutu ciki ne ba aikin banza na. Shi yasa nace yan agaji ko da haɗarin mota ka yi ka kare ko ina ba ka iya tashi, kakka ba kowa uniform ɗinka.
A sarkahe su cikin ɗaki ko a sa su akwati a ruhe. Shekara 20 kana kwance baka tashi, balle ka yi agaji bai tuwahinka. In mutuwa kenan an ka tashi rabon gado, a ɗauko ana buɗewa, ga hula agaji, ga bel ɗin agaji, ga takalmin agaji, ga safa agaji, ga hula agaji, ga tafi ta agaji. A taho cikin jama'a ce ga ka uniform ɗin marigayi, mutanen da a wurin za su jijjiga kai su ce Allah ya ji kansa, ya ku zama ma shaida, ya zama ma shaida. Kaka ba kowa, sai dai in ɗunkawa kai suna nan ka ba da tsohi ga wani. Mu ɗin nan da ka gani duk muna da uniform ɗin agaji, suna nan mun kai su cikin ƙasa akwati mun ruhe. Ran sallah da kowa ka sa babban riga, ga abu ɗan agaji nan ku tambaye, kana kurin wai kai babban sallah kana wani takama, ni ran sallah kayan agaji nika sawa. To ina ruwana da babban riga, kayan agaji in taho kuma dole in yi wa'azina da kuma agaji na ga jikina. Har gashi wasu ƴaƴanmu sun fara shawarar sallah su dai uniform ɗin agaji kawai ka birge su. To haka na ake so. Ni a kai wai jama'a ba ku ganin waɗanda ma da Allah ya ba duniya ga sunan wahalce, ga duniya Allah ya ba su, ga bakin ciki bai tsere musu ba. Eh, su babba mu shawa kai addinin gashi a abin shawa a gare mu. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Sai Allah ya ce ya ku masu imani, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, ba ku ce na'am ba. Sai Allah ya ce ittaqullaha haqqa tuqatihi, ku kore a daka ga jin tsoron Allah, ku kule imaninku, ku kule a daka wurin jin tsoron Allah. Kar ku ji tsoron DPO, kar ku ji tsoron gwamna, kar ku ji tsoron deputy gwamna, ku ji tsoron wa? Ku ji tsoron azza wa jal, gwamnatin Allah, gwamnatin da ba ta siyasa balle a kada ita, gwamnatin da ba awa juyin mulki, gwamnatin sama, gwamnatin ƙasa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Gwamnatin da ba ta cin bashi, gwamnatin da adda sojojin da ba a gita musu, gwamnatin da ba ta neman gudunmuwa Amerika balle Rasha Faransa, gwamnatin sama, gwamnatin ƙasa, la ilaha illallah. Wallahi ku riƙe shi jadau subhanahu wa ta'ala. Nan ne rayuwa take. Ku ji tsoron Allah, gaya jin tsoron Allah. In ji Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku kuskura, ba ɗanɗane ba ne a bari. Haraka addinin Allah ba siyasa ba ce in ka shiga wanga fati ka koma wanga fati. Addinin Allah ɗaya ne, littafin Allah ɗaya ne, tauhidin nan ɗaya ne. Ka tsaya kawai ka aje kafarka, ka duba Allah kawai, ka gani in Allah na cewa ka yi abu kuma ka ji kunya, wallahi babu. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ku yadda ku mutu face kuna kan musulunci. Ladan ne kai, yi ta yi haka mutu. Dan agaji ne kai, yi ta yi haka mutu. Liman ne kai, yi ta yi haka mutu. Shugaban ƙungiya ne kai, sai dai in ahishe ka, yi ta yi haka mutu. Dattijan sunna ne kai, yi ta yi haka mutu. Ya shugaban salka, wake up, wake up, wake up, wake up, wake up. Ya birge ni jiya da muka zo cikin jeji, muna tafiya ƙarfe 1 na dare, ba mu zo Kwanta Gora ba jiya sai ƙarfe 3:20 na dare. Yara 'yan agaji in mota ta tsaya tsalle ɗaya suka yi daga Kwanta Gora suna sauka. Na ce wayo Allah, inda ban ga wannan rayuwa ba da na halaka. Allah ka sa ni da yaran nan har mutuwa mu zama dattijawan sunna masu ɗaga kalma Allah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Abinda suratul hijr ta ce ƙarshe, wa abudu rabbaka hatta.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Jama'a, ina ruwanku da manyan gada a Abuja? Ina ruwanku da su? Bala'i kawai a kansu. Suna can Maitama area, suna can Ice Road, suna can area 1, area 11, sai kallon talabijin, sai jaridar banza. Sun ɓata lokacinsu ga banza, ba su gina masallatai ba, ba su zuwa wa'azi, ba su taimakon wa'azi. Zero behind the decimal point, zero behind the decimal point. Wallahi ku ne adda daraja, ku bare na kanku. Jirgin saman banza, Jin in banza ka sai babu daga kalmar Allah. Ka ga mutum Abuja da gida 200, gida 100, hili 130, bai ba ɗaya ba an ka gina ɗakin Allah. Me amfanin ka? Abuja banza da shi, makiya Allah sun taru cikin Abuja, wai sun manya federal government ne.